Ke? Ina za ki je haka sai sauri keken wani ratayo jaka?
Wallahi ƙanwar saurayina ne za a yi biki. To bikin yau saura kwana 4, shine nake so mu je, duk ayyukan da za a yi a bikin sai mu yi.
Ƙanwar saurayinki za a yi wa biki. Bikin sauran kwana 4 shine ke za ki je tun yanzu. Saboda duk ayyukan da za a yi sai a yi. Ya aure ki ne? Saurayinki ne shi. Shine za To da kika kinkimo jaka fa?
To ai zai aure ni. To ai kwana 4 na ce zan yi a can.
Kwana 4 za ki je ki sai an gama. Amma ni ban taɓa ganin shaka tafi ba wadda ba ta da lissafi irin ki ba wallahi. Ƙanwar saurayinki za ta yi aure shikenan za ki je gidan ki tare.
To ai zumunci ne, su san ni zai aura.
Su san ke zai aura. Idan kika taɓa ganin amma an yi haka?
Ni yanzu ma ba wannan ba da Allah. In kana 10,000 ka bani, contribution ne ina so in kai, dama ba a cika kuɗin kujeru ba. Ina da 15,000 a jakana, dama 25 ne, sai a cika a karɓo mata.
Shi ƙanwar tashi ba a cika kuɗin kujeru ba, shine ke za ki cika 25,000. Akwai 15,000 a wajen ki. Amma kin san gidan nan wata ran ana tashi ba a ci abinci ba ko ashe akwai kuɗi a jikinki.
Tarawa nake ai na bikinta.
Tara ke na bikinta. Gaskiya ban taɓa ganin ƴar kutumar uba ba irin ki. Kan bala'i. Za ki je gidan saurayinki saboda ƙanwarshi za ta yi aure.
To ba zumunci ba ne?
Zumunci. Ke da aka yi auren yayaki ya zo?
To a lokacin yana da uzuri, makaranta yake zuwa.
Ke kuma baki da uzuri, zaman banza kike yi. Ko?
Ina aiki ne a gidan nan.
A'a, baki aiki. In aka saki baki yi. Yanzu wanke-wanke da shara da kuma girki har kwana 4 wa zai yi?
Ba ga mama tana nan ba.
Ok, ke za ki je wajen saurayi, gidansu saurayi. Na rantse da Allah in baki koma gida ba sai na ci kutumar ubanki, zane ki zan yi da bel wallahi.
Mutum wai bai sai abu a gida ba, na kai fa in yi abin da nake so a gidan.
A to da ke ni.